Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman mai taken wato Greener Kano 2019, ko kuma in ce sabuwar Kano shekara 2019, wanda insha Allahu a cikin lokacin da muka samu za mu tattauna da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim, mai neman jam'iyyar GPN, wato Green Party of Nigeria, ta sahale masa ya zama mata ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Alhaji Abdulsalam fitaccen ɗan kasuwa ne mai tunani da hangen nesa, wanda ya ba mu dama domin mu tattauna da shi na tsawon wannan lokaci. Alhaji Abdulsalam, muna maka lale marhaba.
Na gode.
A gashi mun yi gabatarwa takaitacciya, kuma alhamdulillah da muka samu dama ka ba mu lokaci inda za mu tattauna da kai domin sanin wasu abubuwa dangane da tafiyar siyasarka da ita kanta jam'iyyar GPN. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim, mutane da dama sun san ka ne a matsayin ɗan kasuwa wanda ka yi fice a harkokin kasuwanci a nan gida Najeriya da ƙasashen Turai. Kwatsam sai muka ji ka a siyasa. Menene ya jawo hankalinka har ka ga cewar kana da rawar da za ka taka a cikin siyasar Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Haka ne gaskiyanka da cewa na a matsayina na ɗan kasuwa, me ya jawo hankali na shiga harkar siyasa. Lokuta da dama idan na dawo, ko kuma misali kaman in na zo Kano, kaman zan yi maka misali da Kano tunda shi ne gari na kuma shi ya fi damuna.
Gaskiya ne.
Idan na zo, misali in na zo wannan watan, idan zan dawo a wani sati ɗaya ko sati 2, abin da na bari a nan sai in dawo in tarar, misali kafin maimakon ya yi gaba can sai ya dawo baya.
Sai ya samu koma baya.
Sai ya samu yauwa. So na daɗe ina nazari akan irin abubuwa haka da dama, misali kaman da tafannoni da dama. Misali ta ɓangaren harkar kasuwanci a Kano, yanda na san ta da ba haka nake ganin ta yanzu ba. A fannin ilimi yanda na san shi ba haka nake ganin shi yanzu ba. Harkan misali rayuwa ta yara da matasa, abubuwa yanda suke tafiya da ba haka suke tafiya yanzu ba, suna ƙara taɓarɓarewa. Kuma waɗannan abubuwa ne da suka shafi hakki ne na gwamnati a kan al'ummata. Haka fannin lafiya, haka ɓangarori da yawa. Idan na zo duka ba wai kawai ni shigowa nake in fita ba, sai na tsaya ina duba waɗannan abubuwan, ina nazari akan abubuwa.
Ka yi nazari akan wasu abubuwa.
So sai nake ganin cewan akwai matsala. Kuma matsalar nan ba a fara ma neman yanda za a yi maganinta ba har yanzu, ƙaruwa take yi. So duk sanda na zo nakan zauna ko da na koma ko ina nan sai in dinga tunanin yaya za a yi maganin waɗannan matsalolin tukuna. Ta ina za a fara? Ya za a yi a tsayar da wannan abun kafin ya yi nisa? Na daɗe ina wannan nazarin, ni dai ba na sha'awar siyasa tuntuni tunda ni ɗan kasuwa ne. To amma wani hange na ya nuna min cewan idan dai har ni ina son in ba da gudummawa ta yanda waɗannan matsalolin za a yi maganinsu, to dole ne sai an bi ta wani hanya da ake kira siyasa.
Gaskiya ne wannan.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Na'am. Tunda duk abin da zan yi da ƙarfi na, misali iya abin da Allah ya hore min da sauransu, abin yana da yawa. Kuma wani abin baka da sai da iko za ka yi shi. To shine na duba kuma wannan nazari na na farko kenan. Kafin wannan akwai kiraye-kiraye na jama'a wanda an daɗe ana yin sa shekara da shekaru cewa lalle in zo in taɓa siyasa in yi, ina a'a bana sha'awan siyasa, ni ba zan yi ba. Wanda a kirayen har bana nan ya kai ga mutane za su je wurin mahaifa ko manya su kai musu shawara su ce lalle suna buƙata na ni in zo don in yi siyasa ko kuma in wakilce su in yi kaza kaza. Idan an gaya mun zan ce kai bana sha'awan siyasa. In dai wani abu ake buƙata na taimako to a shirye nake zan yi. To na daɗe ina yi, to da na haɗa ɗaya, biyu, uku ɗin nan Sai in ga cewa lallai idan ba nan haka ɗin aka yi ba, ko kuma an bi ta hanyar siyasa ɗin a kai wani matsayi, to lallai abun da ake burin na gyara za a samu matsala a ciki, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
To kuma kiraye-kirayen suka ƙara yawa, wanda manya suka shigo ciki da sauransu, har da iyaye suka ba da shawara cewa lallai su kansu suna buƙata a yi. Don na taɓa zaunawa da babana, wato mahaifina, na yi hira da shi, ya ce min lallai shi yana da sha'awan, lallai yana so in yi wannan siyasa. Na ce masa tambaya, na ce, "Alhaji, me yasa kake so in yi siyasan nan?" Sai ya ce domin ya tabbatar cewa idan na yi siyasan yana da kyau. Don da kiraye-kirayen da mutane suke, shi kansa ya yi nazari a kai, ya ga lallai ya dace in yi. Kuma yana mun addu'a a kai cewan idan na yi ta za ta yi kyau.
Gaskiya ne.
To ni kuma duk abin da mahaifi ya nuna min yana so in yi, in dai bai saɓa ba, bai saɓa ma misali tsari na addini ko kuma wani abu da ya shafi mahalicci, to zan yi.
Gaskiya ne. Ta bakin Malam Bahaushe ya ce idan da abin da babba ya hango, yaro ko ya hau birnin Dala, to ba zai gani ba.
Zan faranta masa. Na'am. Hango, yauwa. Wannan haka ne. Haka ne. Ni kaina na masa tambayan hangen abubuwan da ya hango, ya ce akwai abubuwan da ya hango amma yana so in yi.
Gaskiya ne. To Alhaji Abdulsalam Abdulkarim, duba da siyasar Najeriya a yanzu, za ka ga cewar da akwai jam'iyya ɗaya ce da take da ƙarfi, duk wani wanda yake so ya hau wani madafun iko ta nan ake bi. Daga baya aka samu jam'iyyu biyu masu ƙarfi. To amma maimakon mu ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim a ɗaya daga cikin waɗannan jam'iyyun guda biyu da suke da ƙarfi, sai muka ji shi a jam'iyyar GPN, wato Green Party of Nigeria. Me ya ja hankalinka ka shiga sabuwar jam'iyya maimakon ka shiga manya-manyan jam'iyya da ake ganin su za su iya kafa gwamnati?
Domin ita Green Party of Nigeria, wato GPN, wata sabuwar tafiya ce. Tafiya ce da ta ba mu kowa dama, ba sai wasu wanda suke ganin su su ne da ƙasa ba, su suka isa da ƙasa, a'a kai lokacin ka bai yi ba, a'a lokacin su ne ya yi, kuma lokacin nasu har yanzu ya ƙi ya ƙare, su suke yi. So wannan jam'iyya ce da ta ba ma kowa dama, musamman matasa. Kuma wanda suke ganin lokaci ya yi ko kuma suna shirye da su zo su ba da gudunmawansu ta wajen ci gaban ƙasa. To ita Green Party kuma, ina ɗaya daga cikin mutanen da wato suka fito da ita ko ake assasa ta na ita tafiyar, yauwa.
Suka assasa, wato ƙyanƙyashe ta kenan.
Kuma ba wani abu ne ya sa na shiga cikin mutanen da suka assasa tafiyan ba, saboda sha'awan irin tafiyan da aka ɗauko, wadda na tabbatar tafiya ce da za ta kawo, da za ta bar legacy a Najeriya, da za ta kawo gyara. To na yi sha'awan wannan tafiyar, kuma duba da irin mutanen da suka ɗauko tafiyan Green Party, mutane ne masu quality, mutane ne da wanda babu wani abu da yake a cikin zuciyarsu sai yaya za a gyara Najeriya. To sai na ga muna da the same ideology, na shiga cikinta.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar maka da wani abu ɗaya, na duba, kar ka duba cewan ita Green Party ƙaramin jam'iyya ce. A'a, duka kowace jam'iyya da haka ta fara.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka duba da wayannan jam'iyyun da kake kira su ne manya yanzu a haka, Allah ya kawo mu wani lokaci yanzu da mutane a Najeriya, in ce maka, kansu ya waye ta fannin siyasa. Ba duba suke yi ko kuma duba za su yi da a'a wannan jam'iyyar dai ita ce babban jam'iyya, ita za a zaɓa ba, a'a.
Gaskiya ne.
Yanzu lokaci ya zo da duba za a yi waye a cikin wannan jam'iyyar.
Wato akan duba cancanta kenan.
Akan duba cancanta. Su waye mutanen da suka fito, waye a.